Yau in Allah ya so ya yarda za mu tashi daga kan farkon suratul waqi'a. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin wannan sura ta waqi'a, wadda take makiya ce, ma'ana an saukar da ita a garin Makka. Kuma kamar yadda kowane lokaci ake ta bayani, surori za ka gansu sukan zama indijin ɗin ko dai garin Makka ne ko kuma garin Madina. Ma'ana akwai surorin da an saukar da wasunsu a garin Makka lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake can yana ta taƙaddama, yana ta gogayya, yana ta bugawa da arna da kafiran duniya. Da kuma surorin da bayan ya bar nan ya koma garin Madina, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da saukar masa da su. Daman ya shekara 13 a can garin Makka. To duk surorin da suka sauka a wancan wuri kira su da sunan indijin na Makka, wato akan danganta su da Makka domin a yi sauƙin gane ina suka sauka. Kuma mafi yawancinsu za ka ga suna fama ne ko suna ƙoƙari ne wurin ɗaura mutane akan tauhidi, wato su yadda da Allah, su yadda da ƙa'idan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala guda ɗaya ne. Duk kuma wani abu da zai nuna wa mutane su gane Allah nan ko su kusanci Allah nan, to irin wannan surori za ka ga su ne suka fi ƙarfafa ko suka fi rinjayar ko kuma suka fi nuni zuwa ga aikata hakan. Sannan sai kuma surori irin na garin Madina, waɗanda mafi yawancinsu suna ƙunshe da hukunce-hukunce ne, ma'ana yanzu mutane sun fahimci Allah, sai dai duk wanda aka yi wa bayani ya ƙi fahimta, wannan kuma ya ƙi ganewa ne don kansa. Amma wanda ya fahimta ko kuma ya da cewa lallai akwai Allah, kuma ya da cewa shi kaɗai ne da ya kamata a bautawa, to yanzu kuma sai maganan hukunce-hukunce. Yaya za ka yi kai sallah, yaya za ka yi kai azumi, yaya za ka yi kai tsarki, yaya za ka yi wancan, yaya za ki yi kai wancan, yaya za a yi wancan, har Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. To wannan sura indijin ce ta garin Makka, ma'ana an saukar da ita Makka. Hakanan surorin da aka saukar kusa da garin Makka su ma akan danganta su da Makka, wanda kuma aka saukar da su kusa da garin Madina, ma'ana garin kusa da Annabi yana kusa da garin Madina, su ma sai a danganta su kusa da tushe, wato garin Madina. Allah ya fara da cewa idza waqa'atil waqi'a. To idan mai afkuwa wadda babu makawa ta abkun ta abku. Wani irin hikima na magana sai Ubangiji ya ce idan mai afkuwa ta afku, babu wani dogon labari. Saboda mene? Mutanen garin Makka a wancan lokaci sun ji wani sabon labari daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa duk waɗannan abubuwan da suke yi da iyayensu da kakanninsu da waɗanda suka rayu kafin ka iyayensu da kakanninsu waɗanda sun rididdige, za Allah zai tashe su, za a tashe su wata rana a yi masu hisabi, a kuma sanya wasu a aljanna, a kuma sanya wasu a wuta. Sai abin ya fara ba su mamaki, suka riƙa shan mamaki, suna tunanin ko yaya za a yi irin haka. To Allah ya ce to in hakan ta faru, ranan da hakan ta faru, ranan da mai afkuwan nan wato tsayuwan alkiyama, tashin alkiyama ta faru wadda yake babu makawa, in abin da babu makawan nan ya faru, laisa li waqa'atiha kadhiba. To waɗanda suke cewa ƙarya ne, ba wani abu, ya za a yi mutum ya mutu, a idza mitna wa kunna turaban wa izaman, ya za a yi bayan mun zama ƙasusuwa, mun zama ƙasa, mun rididdige, a ce kuma a tashe mu, a ce an halitta mu mun koma mutane yadda muke. To menene abin mamaki a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake shi ya ƙaƙari halittan ko ya ƙirƙire ta tun babu ita, ya ƙirƙiri ruhin ma ba gangan jikin ba kaɗai tun babu shi? Menene abin mamaki a wuri? To masu ƙaryatawa Allah ya ce to a irin wannan ranan in har ta tabbata ta faru, laisa liwaqa'atiha kadhiba, to su masu ƙaryatawan a lokacin babu masu, ballantana ma har su ɗaga baki su buɗe baki su ƙaryata. A'a, ko kuma ba wanda ya isa ya ƙaryata in ta faru. In ta tsayu kaga an taso ka gashi ga ka ga ka ga kiyaman ta tsaya, ga abubuwan duk sun tsaya, to baka kuma isa ka ƙaryata ba, ai gashi ya faru ko kana gani an taso kan kuma kaga an taso ka. Khafidatu rafi'a, to in kiyaman nan fa ta tsaya, khafidatun tana kaskantar da wasu. Wato ita alkiyama wani abu ne guda biyu take yi, ko dai khafida ta kaskantar da mutum, da mutum yana tunanin shi maɗaukaki ne, shi mai mulki ne, shi mai dukiya ne, ko kuma shi mai faɗi a jini, ko kuma wata tsiya ce yake sauraren ko yake kallon kansa ko kuma jama'a ke kallonsa, kuma sai ya zama bai bi Allah ba. To a wannan rana ta alkiyama sai ta kaskanta shi, ta walakanta shi, ta fitar da shi hayyacinsa, ta firgita shi, a kuma azabtar da shi. A wannan rana zai gane cewa ba shi da wayo, a wannan ranan zai gane cewa lalle lalle shi ta ƙare masa. Rafi'a, ita kuma wannan kiyamar dai takan ɗaga darajan wasu, ta mutunta wasu. Wani da kake ganin sa ba mamaki kana ganin shi kaskantacce a duniya, kana ganin shi walakantacce, kana ganin shi ba a bakin komai ba, kana ganin shi ya ku bayi, kana ganin shi fuqara'u, kana ganin shi ga sunan dai, kila ma kana mashi kallon taɓa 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 saboda ba shi da komai. Wala Allah yana da daraja da matsayi da ɗaukaka a wurin Ubangiji wadda ba wadda ya sani sai Allah. To kuma sai a wannan rana sai Allah ya ɗaga darajarsa. Kun ga an yi canji kenan, an yi juyi. Idza rujatil ardu rajja, kana son ka san yaushe ne kiyama, ko yaya me zai faru a ranar alkiyama, ko me zai faru a irin wannan lokaci? Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa, girgiza wata aka girgiza ta, aka yamutsa ta, ba irin girgizan ƙasa da ake yi baka ji an ce a wancan ƙasan an yi girgizan ƙasa, a wancan yankin an yi girgizan ƙasa mai ma'aunin sikel kaza na girgizan ƙasa. Wannan girgizan ƙasan gaba ɗaya ƙasar ce za a tankaɗe ta, a girgiza ta gaba ɗaya, a yamutsa ta domin ta fita hayyacinta, ta canja daga siffan da take ta daidaita, ta zama babu tudu babu kwari, ta zama babu rami, babu wani tozon wani wuri da ya hau. Ba ma ita ƙasan kaɗai ba, irin wannan girgizar da za a yi za ta girgiza hatta duwatsu. Wa buzatil jibalu bassa, in ji Allah, su kuma duwatsu sai a niƙe su niƙewa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dutse da ƙarfinsa da kake gani, wasu masu tsawon gaske irin su Kilimanjaro, su Mount Everest da sauransu, da manya-manya da na garinku da na ƙauyenku duka, za a girgiza su dukansu a wannan ranar sai sun nike, sun yi liƙiƙi liƙiƙi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ba niƙe wai irin na dakawa ko kuma a ce an ɗan ɓaɓɓangala shi irin wai sun rugurguje sun yi ƙasa ba, a'a, saboda musiban irin girgizan da za a yi da girgizan da za a yi wa ƙasa a wannan rana, sai duwatsun nan sun koma sun yi nike, sun zama lishi-lishi. Wani irin niƙewa, fakanat haba'an munbasa, sai su zama kaman wani gari ko kuma su zama kaman wani abu wanda yake tankaɗaɗɗe, munbasa, wadda iska tana iya ɗaukan shi, tana yatsa shi, tana watsa shi.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Na'am. Wa kuntum azwajan thalatha.
To a wannan ranar Ubangiji ya riga ya gama tsara ma komai yadda zai faru, ya shirya yadda lamuran duka za su kasance. Wa kuntum, ku ɗinnan gaba ɗayanku sai ku kasance gurub uku, gefe uku, za a raba ku gida uku ne. Yaya kasan zai kasance? Fa ashabul maimanati, akwai mutanen da ake cewa mutanen hannun dama. Bisa ga ɗabi'a da tsarin Larabawa, suna girmama abin da ya shafi hannun dama, suna ganin wani abu ne mai daraja, wani abu ne mai ɗaukaka, wanda yake kuma dama haka lamarin yake. To wannan hannun daman, to akwai mutanen da suke na hannun dama. Saboda haka ba in kai bakunci Balarabe, ko da magana zai yi da kai, in akwai girmamawa da mutuntawa, to yakan sa ka a gefen hannun damansa ne domin ku yi magana. Duk wani abu na alkhairi za ka ga da hannun dama, wanda yake shine mu ma ɗabi'a da al'adar da muka koyo tun daga wancan lokaci, har ma musulunci ya zo ya ba wannan al'ada ko ya ba wannan tsari muhimmanci, har ya zama ma kamar wani gefe na addini, ko ya zama wani gefe na addini. Fara wasu abubuwa da hannun dama, aka darajta ko fifita dama akan hagu. To akwai mutanen hannun dama, wato cikin group ɗin nan guda uku da Allah ya ce za a raba ranar alkiyama, akwai gefen hannun dama, to su suna nan. Ma ashabul maimana, wala Allah kana son ka san su wane ne mutanen hannun dama, to kaman Allah na tambayan ka ne, kana son ka san ko su wane ne? To bayani na tahowa, kai dai ci gaba da bin karatu ko kuma ci gaba da sauraron karatu, zaka ji ko su wane ne hannun dama. Wa ashabul mash'amati, to sannan akwai kuma mutanen hannun hagu, su a gefen hagu suke. Ma ashabul mash'ama, wala Allah su ma kana son ka san ko su wane ne a hannun hagun, ko yaya ne za su kasance a hannun hagun. To su ma ka ci gaba da sauraron karatu ko kuma ka ci gaba da bibiyan ayoyin nan, za ka ji za a yi maka bayani ka gane cewa wasu wane ne a hannun hagu. Wasabiquna sabiqun, to akwai kuma na 'yan gaban gaban gaba kwata, nan su kuma matsayinsu daban yake, an tsame su, su ba sa cikin na hannun dama, su kuma ba sa cikin na hagu, sai aka sa su su ne suka zama 'yan gaban gaban gaba kwata. Saboda darajar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓe masu ko ya tattalan masu, su ba za a ce ka saurara ka jira ka ja bayani yana tahowa game da su ba. A'a, su ne dai aka faɗa a ƙarshe kuma su ne bayaninsu zai fara. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ula'ikal muqarrabun. To in kana son fa ka san su ne su waye 'yan gaba gaba, wato wanda suka tsere, wanda suka su kai suka dace ko suka fice suka yi zarra, to ka fa sani su ne muqarrabun, su ne makusanta. Ranar lahira Ubangiji subhanahu wata'ala zai kusanta su. Aisha radiyallahu anha an karɓo hadisi daga gare ta wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad nasa, yake cewa ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wai su wane ne waɗannan mutanen? Kina son ki sani? In ji manzon Allah ya tambaye ta. Sai ta ce to, ya ce mata irin waɗannan mutane da ake cewa na kusa-kusa ko na dama-dama, su ne waɗanda yake duk lokacin da aka ce masu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni a yi abu kaza, to za su gaggauta zuwa wurin aikata shi. Hakanan kuma duk lokacin da buƙata ta taso daga gare su na su yi wani abu ko su ba da wani abu, za su gaggauta wurin yi gwargwadon ƙarfinsu, gwargwadon iyawansu. Sannan kuma sukan so ma 'yan uwansu abin da suke so wa kansu, ma'ana duk abin da ba za su so ya same su ba, ba su son ya sami ɗan uwansu. Hakanan duk alkhairin da suke son ya same su, sukan gaggauta su ga cewa sun saurin miƙa wa ɗan uwansu, ma'ana ba su da son zuciya, ba su da son kansu. To wanda ku suka shiga cikin irin wannan inuwa, ai kuma ka san insha Allahu sun kuɓuta. Hadisai mabambanta sun yi bayani a game da irin mutanen da za su shiga, wanda yake in mutum yana karatu ko yana saurare zai ta ji malamai suna ta faɗi. Saboda haka irin waɗannan mutane su ne na farko-farko, wato mutanen da suka jajirce suka yi wa Allah aiki gadan-gadan, suka bi Allah gwargwadon iyakansu. Duk wani abu da zai haɗa su tsakaninsu da Allah, Ubangiji ya fushi da su, suka nisanci irin wannan al'amarin. Ba su yadda a gansa a ciki ba, ba su yadda su aikata ba, ko a ɓoye ko a sarari. Irin waɗannan mutane da yawa su ne ake samu, daga cikinsu ake samun irin waɗancan mutane na gaban gaba kwata.
Wato sabiqun, wato wanda suka tsere wa tsara ko suka tsere wa sa'a. Fi jannatin na'im. To irin wa'annan fa suna nan a cikin aljanna, aljannan ni'ima. Ubangiji tun a nan ma ya gaya maka cewa to fa da su za a fara. Shi yasa suka zama na gaba, suka zama sabiqun, da su za a fara ba aljanna, su za su fara dafa ta, su za su fara ɗanɗana ta, su za su fara morewa na abin da ya shafi aljanna. Sullatun minal awwalin. To irin wa'annan mutane sun fi yawa a cikin farko. Wa qalilun minal akhirin, da kuma kaɗan ba su da yawa daga cikin na ƙarshe. Malamai sun yi bayanai da dama game da menene na masu yawa daga cikin na farko da kuma kaɗan daga cikin na ƙarshe. Masu yawa daga cikin farko suna iya kasancewa inda a ce za ka sai aka sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayin tsakiya. Shi ne shugaban mutanen farko da ƙarshe gaba ɗaya, to amma kuma shi ne kan katangan tsakanin mutanen ƙarshe da mutanen farko. Sai aka ce to tun daga Annabi Adamu zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai an yi biliyoyin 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 mutane wanda yake inda za a haɗa adadinsu da yawansu sun fi yawan mutanen da suka zo daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshen kiyama, zuwa tashin kiyama. Shine wasu suka ce to wala Allah abin da ake nufi kenan, da yawa daga cikin mutanen farko da kaɗan daga cikin mutanen ƙarshe. Ma'ana a cikin inda za a yi lissafi mutanen da za a tsitsinta za a ɗiba na kowane annabi da kowace annabawa, da kuma mutanen da za a zo a ɗiba daga cikin mutanen Annabi Muhammadu waɗanda suka dace da irin wancan matsayi da aka ce, to za ka ga sun fi yawa a wancan gefen, waɗanda suke nan gefen ba su da yawa. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu aka ce a jama'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Aka ce da yawa daga cikin na farko, ma'ana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka rayu tare da shi na sahabbansa da waɗanda suka bi su da waɗanda suka bi su, to a ciki za a samu mafi yawanci saboda su sun bubbugi abin, sun sha nonon addini, sun sha nonon al'ilimi daga maɓuɓɓuga. Saboda haka za a samu masu tsoron Allah da tarin tsoron Allah da yawa da biyayya ga Allah da manzansa a cikin wa'annan wanda suka ga Annabi suka kuma rayu a cikinsu. Mutanen ƙarshe-ƙarshe kuwa waɗanda suka zo bayan annabin ya tafi ƙila da shekaru dubbai ko da shekaru masu ɗimbin yawa, rayuwa ta canja musu, sun ƙara sharholiya a cikin lamurransu, sun ɗauki wasu abubuwa waɗanda yake ba su kamace su ba sun sa a ciki, to za da haka za a samu ɗaiɗaikun na ƙwarai. Aka ce ko yaya gari ya lalace akwai na Allah. Za ka samu irin waɗannan to a ciki da ƙarshe-ƙarshe za a tsinta daga cikin jama'an Annabi Muhammadu, wato na farko gefensa su fi yawa a cikin mutanen da ke tare da shi, waɗanda suke ƙarshe kuma su zama ba su da yawa. Fassara ta biyu kenan. Fassara ta uku, wasu daga cikin malamai suka ce a kowane annabi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko ne ake nufi. Wato za ka ga jama'an da ke tare da shi da sahabbansa da ke tare da shi da waɗanda suka bi tare-tare da shi, to da yawa daga cikinsu za ka ga sun fi tsoron Allah, sun fi kamantawa, sun fi tsantsaini fiye da waɗanda bayan annabin nan ya bar al'ummansa da wani zamani su kuma za su biyo, kamar dai yadda aka yi misalin na Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. To haka su ma sauran annabawan duka, har ma Annabi Muhammadu ya ƙara zuwa ya shiga cikin wannan kuma kaso na uku. To ko ma dai wanne ne daga ciki, ma'anan duka ɗaya ce, domin babu wadda ta ci karo da ko ɗaya. Duka maganganu ne wadda suke sun tafi a miƙe, kuma kowace magana akan layi take, kowace magana daga cikin waɗannan guda uku akan daidai take. To in aka ba su irin wannan aljanna, shin menene zai faru da su? Me za a ba su cikin irin ni'imomin da Ubangiji ke bayarwa cikin arzikin Allah da rahamansa da tausayinsa? Shin akwai wani tanaji da yawa irin waɗannan na farko-farkon wanda suke su ne 'yan gaba-gaba? Alaramma.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Na'am. Ala sururin mauduna. To suna nan akan wasu gadaje kwakwance, wasu irin gadaje Mauduna, waɗanda aka yi wani irin saƙa a kansu, aka yi ma wani irin tafki ko aka sassaƙa su da irin ma'adanai wadda Ubangiji subhanahu wata'ala kaɗai ya sani. Wasu malamai sukan ce zinari, azurfa, lu'ulu'u da sauransu. Wannan bayani ne don a fahimci ko a hararo ko a kusanto maka da abin da ake nufi. Wasu irin gadaje ne, wasu irin shimfiɗa ne da Ubangiji subhanahu wata'ala zai masu, wadda yake akwai wani irin saƙa, saƙan kuma sai aka ce nasu kenan daban. Wato ko a nan duniya ne sai a ce kafet ɗin gidanka ɗan Turkey ne, to ai an san ko kafet ɗin Turkey daga ji an san cewa ka kashe kuɗi ko kuma ka yi shiri mai kyau ko kuma ka shirya domin mallakansa. To amma su nasu daban ne, su 'yan gidan aljanna. Muttaqiina alaiha, suna kishingide a cikin akan waɗannan gadajen da aka yi masu, mutaqabilin, suna fuskantar juna. Ma'ana abinda ake so a sani shine ko a aljanna mutane suna da daman yin kara kai na tsakaninsu. Wancan kan tashi ya je ya ziyarci wancan, wancan kan je gidan wancan, wancan ma'ana kan je cikin aljannan wancan ya ziyarce shi, domin wala Allah dama a duniya amininsa ne, wala Allah abokin ɗaukan karatunsa ne, wala Allah shi ne yake ƙarfafa masa bin Allah. Saboda haka ko a aljanna za su je za su yi zumunci. Daman zumuncin da ke yankewa shine zumuncin ɗan aljanna da ɗan wuta. Amma da an ce kuna aljanna, to fa daman za ku je ku yi zumunci. Dama ai menene ɗan adam yake so bayan ya ci, ya sha, ya ji daɗi, ya kuma tashi ya ga yana da dama, yana da ‘yancin da zai tashi ya fita ya je wani guri, ya kuma je wasu harkoki ya dawo. Ko mu yanzu menene ke ƙara damun mu misali a wannan hali ƙasar nan take ciki da aka ce kowa ya zauna a gidajensa? Ai wani ba wai abin da zai ci ba ne ke damunsa, a'a, rashin ‘yancin ya ga cewa zai iya zuwa ya ziyarci wani ko ya je mu'amala da wani shine babban ciwo. To a aljanna 'yan aljanna suna fita su je inda suke so, su je su harkokin gabansu, su ziyarci junansu, su je su yi mu'amaloli. In kuma ka ziyarci gidan aljannan wani, kai ma babba ne, shi ma babba ne, kai ma mai daraja ne, shi ma mai daraja ne. Saboda haka akwai gadaje a gidan aljanna ta yadda yake za ku yi magana, to kana iya kishin gida akan gado guda, shi ma ya kishin gida gado guda, ko akan shimfiɗa guda yana kishin gida shimfiɗa, kwanciya irin ta isa, kwanciya irin ta manya, kwanciya irin ta waɗanda suka isa, kwanciya irin ta hamshaƙai, waɗanda ba sa jin tsoron komai yanzu, ba sa tunanin me zai faru an jima ko ba me zai faru gobe, domin wadda ke da komai da goban da kowan ya riga ya lamunce musu, ya ce musu babu sauran bakin ciki a gare su. Saboda haka suna kwanciya ne na jin daɗi. Kuma wannan izzan da za su yi yanzu ba girman kai ba ne, wannan izzar da za su yi yanzu darajansu ne da cikan kamalansu da cikan mulkinsu a cikin aljanna. Haka za su kwakwanta lokacin da suke magana da junansu. Mutaqabilin, suna fuskantar juna, ba wani cewa wancan ya zo yana ƙasa, wancan yana sama, ba wanda ke zaman kowa, ba kuma abin da kake tunanin samu a wurin kowa. Zaman kanka kake yanzu, shi ma zaman kanshi yake yi. In ka ziyarce shi ka girmama shi ne, shi ma in ya ziyarce ka ya girmama ka ne. Saboda haka kawai sai dai maganan girmama juna kawai, girma girma kawai, wancan na ba wancan girma, wancan na ba wancan girma. In suna kwancen nan me yake faruwa? Ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun, wasu matasa wadda suke tabbatattu an zaunar da su aikin su kenan, suna kewayawa tsakaninsu, suna kaiwa suna komowa, su kai su komo, su shiga su fita, irin shigan nan da kaiwa da komowa nan da ake a tsakanin manya-manyan masu mulki ko kuma manya-manyan sarakunan duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya faɗi wani makamancin wannan, yake cewa ya tsofu alaihim wildanun mukhalladun, wa'annan matasa da suke tabbatattu sukan kewaya tsakaninsu. Idza ra'aitahum, in ka gansu, hasibtahum, zaka ɗauka lu'lu'an mansura, diamond ne waɗanda aka watsa, yadda za ka ga suna kaiwa da komowa. Wato shi ɗan aljanna fa komai nasa cikin nishaɗi ne, komai nasa cikin kyau ne, komai nasa cikin jin daɗi ne, kuma komai nasa cikin isa ne. Za ka ga suna kaiwa. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka gansu ka sake kallon su, za ka tabbatar da cewa eh lallai akwai mulki da isa mai girman gaske, akwai kuma ni'ima cikakka. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin su. Wannan babban matsayi ne.
Shiga cikin sabiquna sabiquna. Amma ya Ubangiji, mun san babu abin da ya gagare ka. Allah, muna roƙonka don girmanka da alfarmanka da ɗaukakanka da alfarma da kakan yi wa waɗanda ka ga dama. Ya Ubangiji Allah, ka yi mana alfarma, ka samu cikin 'yan alfarma, ka haɗa mu cikin wa'incan mutanen, mu ma mu ji wannan abin da ka faɗa.